Wa'innan abubuwan suna ɗauke da fiber, kuma mun san cewa fiber yana riƙe mai azumi sosai a yayin da mutum yake cikin yin azumi.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shamsiya Sani Husaini, wacce aka fi sani da MS Catering Academy. Sirrin cikin kowane girki ba komai bane illa kayayyakin da aka yi amfani da shi gurin yin wannan girki. So ina so in maida uwar gida da amarya da sauran masu kallo, ina so in maida ku professional akan yin zoɓo. Ya za a yi mai zoɓo mai inganci, mai gina jiki, wanda zai inganta rayuwarmu, ba mu sha abin da zai cutar da lafiyarmu ba. So da farko uwar gida tana buƙatan shi kan shi ganyen zoɓon, sannan tana buƙatan cucumber, tana buƙatan citta, kanumfari, masoro. Sannan uwar gida tana da zaɓi, za ta iya saka flavor a ciki. Flavor wanda ra'ayinki yake so, don shi yasa aka kira shi da flavor. Sannan uwar gida tana da buƙatan abarba, tana da buƙatan kankana. So bayan uwar gida ta haɗa wa'innan ingredients ɗin, da farko uwar gida za ta ɗauraye wannan zoɓon nata domin ta nisanta shi daga ƙura da ya tattaɓa shi daga kasuwa, saboda gudun kamuwa da ƙananan cututtuka. So bayan uwar gida ta wanke wannan zoɓon nata irin ɗauraya ɗaya biyu, sannan sai ta zuba mishi ruwa, sai ta ɗaura shi akan wuta. Bayan uwar gida ta ɗaura wannan zoɓon nata akan wuta, za ta ɗauko kanumfarinta, cittanta da masoro, sannan sai ta jajjaga su. Bayan ta jajjaga su, sai ta zuba shi a cikin wannan zoɓon. Idan wannan zoɓon yana da tsami, saboda sau tari zaka ga zoɓo yana zuwa da ɗanɗanon tsami, so uwar gida za ta iya ɓallan 'yar cittan da 'yar kanwarta kaɗan sai ta jefa domin ta kashe wannan tsamin da zoɓo ya zo da shi. So bayan uwar gida ta yi wannan, za ta koma gefe ta yanka abarbanta, ta yanka kankananta, sai ta ɗebo wa'innan ɓawon kankana da abarban, sai ta zo ta zuba shi shi ma a cikin wannan zoɓon. Sannan ta yayyanka kokumbanta, ta haɗa da wannan abarba da ta yanka, ta haɗa da kuma wannan kankana da ta yanka. Kar ku manta wannan ɓawon na ce a ɗauko shi a zuba shi ya dahu tare da zoɓon nan. Sannan sai mu dawo da baya mu zo kuma mu niƙa wa'innan fruit ɗin, watan wa'innan kayan marmarin na cucumber, kankana da abarba. So bayan uwar gida ta markaɗa su, a yayin da uwar gida ta sauke zoɓonta bayan ya nuna, sannan sai ta zo ta ɗauko wa'innan kayan marmari da ta niƙa su, sai ta zo ta juye a cikin wannan ruwan zoɓon, sai ta gauraya shi. Za ta iya saka siganta ɗan daidai, ba yanayin yanda zai cutar ba, ba kuma yanayin yanda zai yi baya kuma ya zama na ba zaƙi ba. Bayan uwar gida ta zuba wannan suga a cikin wannan zoɓon, ra'ayi ne ta zuba flavor kamar yadda na faɗa, saboda a cikin wannan zoɓon za mu samu flavor mu na cucumber, za mu samu flavor na abarba, kuma za mu samu flavor na kankana. Wa'inda wa'innan abubuwan suna ɗauke da fiber, kuma mun san cewa fiber yana riƙe mai azumi sosai a yayin da mutum yake cikin yin azumi. Idan ka ɗauki ka sha abu mai ɗauke da fiber, so zai inganta maka cikinka da yunwanka, kar ka zama cikin yunwa da ƙishin ruwa. So kun ga wannan zoɓon yana ɗauke da abubuwa da sinadarai wanda za su riƙe maka cikinka kuma za su inganta lafiyan jikinka. Da wannan nake cewa Ramadan Kareem.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.